الخاتم مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد. يا إلهنا فصل وسلم على كاف الله الأعلى، فصل وسلم على سيد الثقلين محمد رسول الله. أهلا وأوبا بكل من بتمسك بمحمد رسول الله، فهو نجم الثاقب، فهو نجم الأنبياء، أن الذي هوى قد هوى بكل هوى بهواء مولانا محمد. فمن وجد محمد فقد وجد الكل، فمن فقد محمد فقد فقد الكل. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa, babu lokaci, sai dai ba a tayin manzan Allah a juya baya. Babu abu mafi daɗi a ce mun haɗu dan annabin da ba shi da na biyu. Cikakken annabi, annabin da Allah ya cika shi cika kamar ta ilahiyya. Maɗayanci ƙofar tuba. Kowa kaga Allah ya kalla dan annabi ne. Kowa kaga Allah ya ba dan annabi ne. Kowa Allah ya kula dan annabi ne. Me mafi ɗaukaka ɗaukaka, annabin da Allah ya fi so, annabin da Allah ya fi yaba, annabin da Allah yake ƙauna, annabin da Allah ya ba dukkan ni'ima. Ne mana munna da muka haɗu dan zaɓaɓɓen annabi. Waye zaɓaɓɓen annabi? Wanda i cika jiya, i cika yau, kuma i cika gobe. Wane ne zaɓaɓɓen annabi? Wanda Allah ya ba shi duniya kaf, ice kai ne ubanta. Wane ne zaɓaɓɓen annabi? Wanda kowa yana gudun kiyama, wannan filin na nuna soyayya ne na uban gayya. Wane ne zaɓaɓɓen annabi? Wanda Allah ya ɗauke masa alƙalamin zunubi a ka, cikakken da bai taɓa saɓan Allah ba, wankakken annabi a mahaifa, tsayayye a tashi, kamamme a zama, maɗayancin da i gama kaf, ko dabba annabi bai saɓa wa ba. Wannan nake mana munna da muka haɗu dan shi, ya masoya Muhammadu Rasulullah. Akwai kamar manzon Allah ne? Za a samu kamar sa ne? Ka taɓa jin kininsa ne? Allah ya yi kamar sa ne? Za kuma a samu kamar sa ne? Wa kan annabi sai ya kabe ya ce tilka ayatullah. Sai ce nataluha alaika. Wannan kafin ta azimin tawaye. Tawaye. Kun yi tsit kuna kallo na, tawaye. Tawaye. Wa min ka kaula sannan waye? Inna auhayna ilaika waye? Inna a'daina ka waye? Wala sawfa yu'tika wallahu ya'simuka waye? Inna baɗasha rabbika waye? Fasayakfika waye? Wallahu ya'simuka. Kai, kaf ha ya ayin sad. Wani gun kuma da Yasin ya ambace shi, wani gun kuma Ɗaha ya ce masa, can kuma ya ce masa Mudassir, ya ayyuhal muzammil, can kuma ya ce masa Ɗaha, wankakken annabi, wanda aka sha bawalinka aka samu lafiya, a sha na uban wani a kwana a emergency. Ba a sha ba? Baiwarsa ta ɗauko towa, ta ɗauka ta sha da tana jin kishi. Da asuba manzon Allah sai fita da shi ga ba komai. Ce ina abin nan nan? Ta ce ai na shanye. Ya kika ji? Ta ce a duniya ban taɓa jin abu mai zaƙi da sanyi da daɗi kamar sa ba. Ma'aike ce ke da ciwon ciki da ke da ƙabilar ku gaba ɗaya har gaban abada. Kuma in kun zo mutu, in kun zo haihuwa, sai dai ku dinga haifar ƴaƴan ba wahalar naƙuda, dan an sha bawalin annabi. Bai ɗau sunan Ɗaha ba? Bai ɗauka ba? Bai ɗauka ba? To wannan mawaƙin soyayya nake so ɗan yi magana minti 3 sai da aji. Wannan sai i waƙe wannan ɗan kaɗɗabin. Sai ma'aikin Allah ya ɗaga hannu ya addu'a. Matsatsi ya yi matsatsi, bala'i ya yi bala'i. A Maka nake nufi. Lokacin ma'aikin ɗaga hannu ce, ya ila, ka taimaki addinin nan da Amr bin Hishamin ko kuma da wannan Umar ɗan Khaddabi. Allah, a cikin biyun nan ka ba wa musulunci ɗaya. Da annabi ya addu'a, da addu'a ta tashi, ɗan Khaddabi yana kwance, shi sa ake yana kwance, kawai sai ji ya addu'a ta saukan masa a zuciyarsa. Ya fito yana yawo a nan birnin Makka, tunda ana jin shakkarsa da kyau, ba shi da mutunci da kyau a lokacin. Kuma gashi Allah ya mai zubi, sadauki ne na inna lillahi.
To yana fitowa sai ya haɗu da wani sahabi, sai ya haɗu da wani mutum, ya ce, "Kai, ina za ka?" Ya ce, "Ah, ya kamar ya ina za ni? Na ga kayi nan, ko wajen Muhammad za ka?" Ya ce, "To me in gunsa zan je sai me?" Sai ya ce, "Ai kai kana shashancin banza. Idan maganar Muhammad kake, to kanwar kama Zinnira ta yadda da annabin da ita da mijinta." In ya shigo, yana zuwa ya ce, "Ke?" Ta ce, "Na'am, ya akai? Ashe bayanin da nake ji a waje gaske ne?" Ta ce, "Ka gani da idan kama ku. Me wannan? Ba nan gani." Ta ce, "Haba, kana ƙazamin zan baka littafin annabi? Me littafin annabi?" Ce, "Ai wannan shi ne kitabun lahi, shi ne alƙur'ani." "To ba nan gani." Ta ce, "Ai kai yanzu da jasa ne." Da ya ɗaga tafin hannu, saboda yana da wannan fa, da isafka mata tafi sai ta faɗi sumanniya. Da ya safka mata fa take tsinka mata jijiyar ido, sai ta daina gani, sai jini. Shi kuma wannan ya sai yana ƙasan ina gado, yana ganin jini yana shigowa ta ƙasa, sai ya fito. Da ɗan kaɗa ya kama ƙugun ya sai ɗin ya ciccika shi, ya wullo shi ta katanga, ce, "Tsaya in zo." Ya ce, "Mahaukaci ne ni, a wullo ni kuma in tsaya?" Ya sai ni kawai sai ya ɗaga. Ɗan kaɗa ai soyayya ake magana. Akwai masoya kamar suya masoya Muhammadu Rasulullah? Na'am, na'am. Sai ta fito, ya fito yana duka ta ɗaga masa hankali, ta gaya masa, "Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan juya baya ba, sannan ba zan ki faɗa ba. Sannan yanzu na gane Lata da Uzza da Hubal banzaye ne, babu ne allolin."